Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wani irin gagarumin nasarori da zakwakuran jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu nasarar kashewa a cikin sassan ƙasar daban-daban. Sai dai kuma za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Zai dai ku je da 'yan tada kayan baya suka yi wa jami'an sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a yankin Tilaberi kwanton ɓauna, inda dai suka kashe mutum 10 daga cikin sojojin. Amma sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji za dai ku ji irin yadda sojojin suka samu nasarar kashe 'yan tada kayan bayan akalla sama da 'yan tada kayan baya 15, tare kuma da kwato wasu tarin muggan makaman yaƙi. Ha kuma zalika dai za ku ƙara jin irin yadda ake gudanar da sintiri da kuma irin yadda aka ƙara ninka tsaro. Sannan kuma za ku ƙara jin irin yadda jami'an tsaron ƙasar Tanjar suka ƙara bayyana akan cewa suna nan suna bincike da kuma bin diddigin 'yan tada ƙayan bayan da suka yi awon gaba da 'yan ƙasar sun mutum biyu a daidai gurin da ake tace mai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sannan kuma kana dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya da dai sauran wasu rahotanni. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai albarka, tsare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Ga dai cikakkun rahotannin. Sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar dai sun samu gagarumin nasarori da dama a cikin sassan ƙasar daban-daban, kuma kazalika dai sun samu nasarar ƙona wasu tarin 'yan tada ƙayan baya da kuma ƙwato wasu tarin muggan abubuwan hawa. Sai dai kuma idan muka yi gatan linkin jihar ta Tilaberi, inda rundunar sojin Nijar ɗin ta dai tabbatar da kashe jami'anta mutum 10 a wani harin kwanton ɓauna. Rundunar sojin jamhuriyar Nijar ta tabbatar da kashe mata sojoji 10 a wani harin kwanton ɓauna da aka kai musu a yammacin yankin Tilaberi da ke kusa da iyakar Burkina Faso, inda jami'an ke fafatawa da mayaƙan ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi a wannan yankin. A cikin wata sanarwa da rundunar sojin Nijar ɗin ta fitar a jiya Laraba, ta ce 'yan ta'addan sun kai wa sojojin da ke aikin binciken barayin shanu hari ne, duk da cewa tawagar sojoji inda dai rundunar sojin Nijar ɗin ta fitar a jiya Laraba ta ce 'yan ta'addan sun kai wa sojojin da ke aikin binciken barayin shanu hari ne, duk da cewa tawagar sojoji ta sama da kuma ta ƙasa da suka bi sawun ɓata garin ba su cin masu ba. To sai dai sanarwar ta ce a ranar Talatar da ta gabata tawagar sojojin Nijar ɗin ta gano inda maharan suke, lamarin da ya sanya suka kai musu hari, wanda nan take suka samu nasarar kashe mutum 15 daga cikin wa'innan mahara. Tabbas dai wannan abin farin ciki ne da kuma abin bakin ciki, domin dai mun yi rasan sojojin zakwakuranmu mazajen daga har mutum 10. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa da yan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya karɓi bakuncin su. Garuruwan da ke kan iyakar ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun kasance mafakar mayaka masu kirarin jihadi da ke da alaƙa da ƙungiyar ISIS da kuma Al-Qaida, waɗanda ke kai hare-hare kan jami'an tsaro. A watan Yulin shekara ta 2023 ne dai sojoji suka yi juyin mulki a Nijar ta hanyar hamɓarar da gwamnatin shugaban Muhammadu Bazoum, wanda ya kasance jigo wajen yaƙi da 'yan ta'adda a yankin da kuma yammacin Afirka. Sai dai kuma rundunar sojojin ƙasar ta bayyana akan cewa suna da iya batun ƙoƙarinsu domin ganin sun tabbatar da yankin ya zauna lafiya. Rahotanni daga Nijar ɗin dai sun ce jami'an tsaro akalla 10 ne dai suka mutu, yayin da wasu da dama suka samu raunuka sanadiyar harin kwanton ɓauna da 'yan ta'adda suka kaddamar a yankin Bankilare da ke jihar Tilaberi kusa da iyakar ƙasar da Mali. Lamarin ya faru ne a maraicen ranar Litinin lokacin da ayarin jami'an tsaron ke gudanar da sintiri a wannan yanki da ya yi ƙaurin suna sakamakon hararen 'yan ta'adda wanda ke kai da kawo tsakanin ƙasar ta Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kafafen yaɗa labarai sun ce biyar daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu jami'an tsaron jandarma ne, sai kuma na Republic Guard guda biyar da ke aikin sintiri na haɗin gwiwa a tsakaninsu. Majiyoyi sun ce tuni aka yi jana'izar su wasu daga cikinsu inda lamarin ya wakana, yayin da aka yi jana'izar gawakin jami'an jandarman biyar a birnin Yamai. Jihar Tilaberi da ke yammacin ƙasar mai iyaka da Mali da Burkina Faso ita ce mafi fuskantar hare-hare da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai a yankin Sahel da Sahara, kuma sun tsananta kai farmaki kan jami'an tsaro da fararen hula, musamman daga lokacin da ƙasashen yamma suka janye dakarunsu daga ƙasar. Sai dai kuma ƙungiyar AES ɗin dai ta bayyana akan cewa tana iya nata bakin ƙoƙari, kuma kazalika nan ba da jimawa ba za su ƙara samun wasu tarin ingantattun makamai daga ƙasashen ƙetare domin ci gaba da ƙara tabbatar da muhimmancin tsaro.
Sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar dai suna iya bakin ƙoƙarin su, kuma kazalika ya zama dole a jinjina musu, wanda hakan ne ma dai ya sa ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS take buƙatan ganin ta ci gaba haɗakan sojoji tsakaninta da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma sai dai kuma da irin ƙoƙarin da ƙungiyar ECOWAS ɗin take domin ganin sun samu haɗaka tsakanin sojojin ECOWAS da kuma sojojin AES, sai dai har yanzu dai abin ya ci tara, wato a taƙaice dai hakan nasu dai bai gama cimma ruwa ba. Haka kuma zalika dai in mu koma can ƙasar ta Najeriya, inda a nan ma dai 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka kuma kai munanan harhare, musamman ma dai yankin al'ummar yankin ƙaramar hukumar Maradun. Haka kuma zalika dai a yankin jihar ta Zamfara, inda dai 'yan bindiga har yanzu dai ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka da kuma ci gaba da ƙara kai munanan harhare kan mutanen da ba su ba su gani ba. Kazalika dai zare ku ci inda 'yan bindiga suka yi garkuwa da wani basarake tare kuma da mutum biyar. Can jihar Edo, wasu 'yan bindiga sun sace mai martaba Pride Izoche Onochi, sarkin gargajiya na masarautar Odu Ikwere da ke karamar hukumar Igubam a can jihar Edo da ke kudancin ƙasar ta Najeriya. Rahotanni sun nuna cewa an sace basaraken ne daidai wani daji da ke tsakanin ƙauyen Ubi Aja kusa da Race House Junction da ƙauyen Udo. Ha kuma zalika dai a yankin jihar Taraba, inda a nan ma dai maharan su ƙara gudanar da wani mummunar farmaki. 'Yan bindiga da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun hallaka mutum ɗaya a harin da suka kai a ƙauyen Firoje cikin ƙaramar hukumar Lau da ke a jihar Taraba. Ha kuma 'yan bindigan sun yi garkuwa da mutane tara a harin da suka kai da tsakar dare a ƙauyen. Jaridar Daily Trust kamar yadda ta rawaito, 024 TV kuma suke karantowa. 'Yan bindigan sun kai harin ne a daren ranar Asabar 1 ga watan Fabrairun shekara ta 2025. 'Yan bindigan waɗanda sun fi guda 20 sun shiga ƙauyen Firoje ne wanda ke kusa da ƙauyen Jimlari akan hanyar Jalingo zuwa Yola da misalin ƙarfe 2 na dare. Harin ya haifar da firgici inda mazauna yankin suka tsere zuwa daji domin tsira da rayukansu. Majiyoyi sun bayyana cewa mata da yara da suka tsere daga harin sun kwana cikin daji ba dare ba matsuguni ba, kamar yadda Guardian ta tabbatar da rahoton. Haka kuma zalika da mazauna yankin sun bayyana cewa 'yan bindigan ba su taɓa dukiya ko sace shanu ba, amma sun tafi da mutane har mutum tara, lamarin da ya ƙara tayar da hankalin al'ummar garin. Har zuwa yanzu 'yan bindiga ba su tuntuɓi 'yan uwan waɗanda aka sace ba domin neman kuɗin fansa. Sai dai kuma kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraba wadda ya kira da suna SP Usman Abdullahi ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika, kamar yadda ya bayyana cewa mutum ɗaya ne aka kashe yayin da aka sace mutane takwas, saɓanin rahoton da suka ce mutane tara ne aka yi garkuwa da su. Jami'an tsaro sun ce suna kan bincike don gano inda 'yan bindigan suka kai mutanen tare da ɗaukar matakan kuɓutar da su. Har ila yau an buƙaci al'ummar yankin da su ci gaba da ba jami'an tsaro haɗin kai ta hanyar bayar da ingantattun bayanai da za su taimaka wajen kamo masu laifin.